Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu mai suna Muleka Kannywood. Shirin Muleka Kannywood shiri ne wanda zai dinga shiga lungu da saƙo domin zaƙulo muku wace wainar ake toya a masana'antar Kannywood. Tun daga kan jarumai masu tasowa, fitattu, har ma da 'yan bayan fage. Shirin Muleka Kannywood shiri ne wanda tashar Hausa 24 za ta dinga kawo muku. Ni Usman Muhammad Usman Opera zan dinga gabatarwa. Ku biyo mu. Cece kuce a gamayya ko haɗakar aiki domin tallafawa juna ba sabon abu ba ne a masana'antar Kannywood. Amma a wannan karo ko kuwa a wannan lokaci abin ba haka yake ba. Sa ido da ƙyashi da hasada kan shiga idan har ba tsarkake zuciya ba. A tattaunawar Sunusi Ɗan Yaro, edita, darakta masana'antar Kannywood, da ya yi da Freedom, ya yi tsokaci akan rikicin da ke faruwa a wannan shirin na mai dogon zango, wato A Duniya. Mai sauraro, ai sauraro lafiya.
Sunana Sunusi Ɗan Yaro Sani, darakta, edita a masana'antar fim. To inda an haife ni ne a garin Kano, Ɗandago. Na yi karatuna, na yi primary ta Ɗandago zuwa secondary har na kai ga matakin digiri. Na yi digiri ɗina na farko a Cooperative Economic and Management. Na zo na yi diploma, na je informatics, na yi computer programs da dama. Sannan a ƙarshe na zo na yi HND a ɓangaren lafiya. So ina da sha'awa ne wajen ya za ka ilmantar. Fim wani abu ne da ake ilmantarwa ko tura saƙo na wani abu da kake kallon, misali socially, ya za ka yi ka kawo wani abu da za ka taimaki al'ummanka ko saƙo, ko kuma ana yin wani abu da kake tsammanin maybe idan aka yi magana za ka iya isar da saƙo wajen cewa an samu al'umma ingantacciya. Wannan dalilin ya sa na ji sha'awa, ni ma ina da rawar da zan iya takawa, tunda na gaya maka na yi digiri ɗina na biyu a harkar lafiya. Ya za in zo da wani program da zan dinga yi ina sakawa a YouTube, abin da ya shafi irin pathology ko parturition, difficulty in giving birth, in mace ta kasa haihuwa ya za a taimake ta. Irin waɗannan dai abubuwan nake tunanin idan na yi su zan iya taimakar al'ummata, na yi shi da harshen Hausa, na yaɗa shi a duniya, zan taimaki al'ummar Hausa. Na yi abubuwa da dama gaskiya, don in na koma maka ɓangaren editing, na yi irin su Basaja, Sa'an da Mali, fina-finai dai da yawa a baya waɗanda suka shahara, duk ni na yi su da hannuna ba taimakon wani. In na dawo kuma ɓangaren directing, na yi directing ɗin A Duniya, na yi Hakkin Rai, na yi su Sanadi, na yi ba su dai da yawa sosai. Fim ɗin A Duniya fim ɗina ne, ni nake directing, ni ne executive producer na fim ɗin. Kafin A Duniya akwai abubuwa da na yi da dama, kamar irin kafin zuwa in fara gabatar da program ɗin shirin fim ɗin A Duniya, na yi tunanin yadda zan ƙirƙiri YouTube channel wacce za ta ban dama, wacce zan ba ta bahaushen suna, saboda saƙonnin da nake so in tura ko ilmantarwa da Hausa nake so in tura su, so ya kamata abin da zan yi ya zama bahaushen suna. Na tuntuɓi Ado Ahmad Gidan Dabino MON, na ce masa ina son ya ban bahaushen suna dan zan ƙirƙiri channel in bashi. Ya tura min da list, kamar list ɗin sunayen abubuwa a kulki waye waye, kamar sun kai kusan almost 10. A ciki in zaɓi ɗaya, na zaɓi Zinare. Shine farkon sunan Zinariya Hausa TV. Da na yi selecting ɗin Zinare, wanda shine a yau ya zama Zinariya Hausa TV, na sami Jordan Ali Mansur Yakasai, wato wani mai gidana, ya ƙirƙirar min harkarsa ce, su bloggers ne, ya ƙirƙirar min YouTube channel mai wannan sunan. Daga nan na fara program a kansa. So na fara yin abubuwa da dama. Har yanzu ka koma old version na videos ɗin da suke kan Zinariya Hausa TV, za ga Zinare ne. Daga baya development, tafiya a tafi, muka yi tunanin cewa ya kamata ya kamar Zinare ba shi da daɗi a baki, kamar zai fi daɗi a ce Zinariya. Muka canza sunan ya zama Zinariya Hausa TV. Bayan na ƙirƙira Zinariya Hausa TV a around 2018, na kalli producer shirin fim ɗin A Duniya, wato Tijjani Abdullahi Asase, na ya za a yi, ya taimake ni a baya, mai gidana ne.
Ya taimake ni a baya, so nake kallon ta ya zan bin saka masa. Na kira shi, muka fara yin program kala-kala irin su Sangami. Na dinga yi masa short short comedy ina ɗorawa a kai, ba a kalla yadda ya kamata. Na fara masa waƙoƙi irin su Ramadan, duk suna kan YouTube channel ɗin. Su Kano duka ba a kalla yadda ya kamata. Sannan na zo na fara masa program na akan siyasa, Mai Guduma, shi ma still ba a kalla kamar yadda ya kamata. Sai wani daga cikin bloggers da muke tare da su, ana ce masa Garkuwa Ɗan Kano ne, sai ce min ai ba a iya kallon abubuwa da suke short, sai dai in nemi masu tsayi, su ake iya kalla a YouTube. Na ce kamar me? Ya ce comedy haka. Daga nan na kirawo Kwakwatawa, na sai fina-finan Ibro a hannunsa, aƙalla sun kai 80. Na fara sawa, ina sawa akan Zinariya Hausa TV, still ba a kallo kamar yadda ya kamata. Sai aka sake ban shawara, aka ce ba a kallon irin waɗannan fina-finan, an fi kallon fina-finan Adam A. Zango. Na ƙara kiran Babe International, na sai fina-finai a hannunsa, aƙalla za su kai fim kusan 50 na Adamu da su Ali. Na fara yayyanka ina ɗorawa akan Zinariya Hausa TV, still ba a kallo. To a wannan tafiyar da muke ta yi, ina ta promoting ɗin shi wannan mai gidan nawa, ina ta kallon ya za a yi channel ɗita ta miƙe ta karɓu. In an sa bidiyon baya wuce viewers ɗin a month baya kaiwa ma 1,000. Ina ta struggle, ina ta abubuwa makamantan wannan. Sai zo min, sai aka ce min ba a kallon irin waɗannan tsofaffin fina-finai, sai dai irin original content. Sai ya zo min da wani labari sunansa Maula. Za a zo daga ƙauye, almajirai, this and that. Na ce kai, labarin bai min ba, ba na son ƙauye a labari. Da na gaya masa haka, yana ta dai bina da labarin, ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, har Jamila Nagudu ta zo ta yi Maula a wannan lokutan. Sai muka canza masa suna ya koma Ɗan Malam. A feji na na Instagram akwai poster da na irin wannan mai wannan sunan Ɗan Malam. Na samu shi producer nawa a wani location a Zaria, na bashi bindiga ya riƙe, na yi title ɗin abin Ɗan Malam, muka yi posting. Still dai ba na jin zan iya yi saboda labarin bai kama ni yadda ya kamata ba. Tafi tafi dai, ina ji in ban manta ba, kamar a 2016 akwai wani program da Jams ta kawo True Quarter House haɗe da CBN. Ba zan manta ba, mun yi induction a Grand Central. Na samu suka dinga bibiyar mu, muka dinga zuwa program Abuja here and then. A ƙarshe ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi nasara a wannan program ɗin a 2019, wanda suka zo za su yi empowering ɗinmu da kayan aiki. Aka ce kowanne ya mention ɗin abubuwan da za a iya tallafa masa, don idan akwai mutum uku a ƙarƙashin ka, ana buƙatar a ce ka iya sponsoring ɗin mutane sama da haka saboda a kawo ƙarshen unemployment a duniya. So na yi mention ɗin abubuwa kamar kamara da su kwamfuta na editing wanda aka ban kuɗi na siya. Daga lokacin da na ga na mallaki kayan aiki, ba abin da ban mallaka ba a wannan lokacin, daga sounds equipment wanda they are up to standard a wannan lokacin, kamara zuwa computers. Sai na yi tunanin cewa tun da yanzu ina da kayan aiki, da ƙara-ƙara nake, ina ɗaukan producer ɗina muna zuwa muna yin short video can, ina biya ina shan wahala. Yanzu ya kamata tunda ina da kayan aiki ba in fito ne abu reasonable. Daga lokacin da tunanin na ce masa ya za mu yi wannan program ɗin, ya ce in kawo, in na bashi ₦400,000 zai iya min producing ɗin episode shida. Wala ya Allah idan ya karɓu za mu iya mu ci gaba, idan bai karɓu ba za mu iya ajiyewa mu ɗauki wani abu. Daga wannan lokacin muka fara wannan shooting ɗin fim mai suna Yaron Malam, wanda a ƙarshe bayan mun gama muka ga sunan bai cancanta da shi ba, muka canza shi ya koma A Duniya. Ba haka ba ne ba, na gaya maka faɗi tashi da na shiga wajen daga ƙirƙirar YouTube channel zuwa har lokacin da na dinga ɗora content, ina siya ina ɗorawa don na ga channel ɗina ya miƙe ko na zo da wani abu da mutane suka karɓa. Ban samu ne nasara ba sai da muka yi wannan. Ina ba shi wannan kuɗin ya min producing ɗin wannan episode shidan. Ana sawa sai na ga a sati ɗaya na sami viewers da suka kai 100,000. Sai hankali na ya tashi, sai lissafi na ya ƙwace. Bayan mun yi season 1 ya karɓu.
Idona ya rufe kawai, na koma ina ta ante kuɗi a ciki ba tare da lissafi ba, saboda akwai aminci ya shiga tsakani, baka lissafin wani abu. Yadda ne makaranta ya kamata na ɗauko abin proper na rubutu kamar yadda ake in za ka yi producing, za ka kawo budget a duba a kalla, za a biya wane kaza, za a ɗauki wane kaza, za a yi kaza. Duka ban wannan ba, kawai lissafi na, dream ɗina is coming, is coming. Tunda har wannan abin mutane sun karɓe shi, kawai muka tafi season 2 ba kuɗi muka samu ba, season 3 ba kuɗi muka samu ba. So after season 3 ne fim ɗin ya fara samarwa da kansa kuɗi, wanda kake tunanin cewa a lokacin ma muka fara tunanin a bawa 'yan downloading, wanda a season 1 da 2 duk ba mu tunanin haka ba, saboda bai kai kamatin ka wani ka ce wai gashi wai ya sai fim ɗin ba. Amma dai cikin hukuncin Allah mun samu nasara. Babban nasarar da muka samu, fim ɗin ya girma, ya Allah ya sa masa albarka. Mutane duk wanda ya shigo ya gifta a ciki za ga Allah ya yi wa abin da ya yi albarka. Wannan shine babban nasarar da muka samu. To kamar yadda ka sani bisa al'ada a rayuwa, idan har aka ce kun sauka daga kan wani abu da ya kamata ku yi, ba ku yi rubutu ba ko wani abu makamancin wannan, babu irin fitinar da ba za a samu ba. So bayan fim ɗin ya yi nasara, kawai na koma, ni na gaya maka a baya editor ne ni, ina yin program da dama, ina yin tallaka da dama irin su tallan sa Masko. Da wahala ka kunna Arewa 24 baka in an sa talla biyar ka samu uku ba ni na yi su ba. Irin su tallan Amasko ni na kalla, wannan mai gidana ne ya taimake ni a rayuwa, ya za na bankara in sa shi a cikin tallan, na sa shi, abin Allah ya masa albarka, ana ta tafiya a haka. So lokacin duk kuɗin da na suke zama min wasu source of income ko wani abu, kawai rufe ido nake ina dannawa a cikin a duniya, anything a duniya, kawai bana lissafi, bana budget, kawai a yi saboda Allah ya wa abin albarka. Ina kallon mutanen da suka samu nasara ko kuma irin nasarar da ake samu, ka yi engaging ɗin sama da mutum 100 ko 200 a ciki, ka ba wancan kuɗi, wancan ya ci, wancan ya ba. Wannan shine albarkar da in ka ce za ka lissafa abin directly za a tafi haka. So har na koma na kan iya yin a duniya, ba budget aka yi ba, amma na san approximately na iya kashe miliyan 3 sama da haka per season, saboda za mu fito ne babu lissafi, ba ya saba da ka'idar yadda ake yin fim. Kawai muna fitowa da yawan zan iya ɗaukan 500 in bashi, bayan kwana ɗaya, biyu, uku zai ce min ta ƙare, zan ɗauka in bashi ba tare da lissafin wai ya aka kashe waccan ko kuma wa aka ba ko kuma me aka yi a can ba. Kawai zan ta spending har sai an zo an ce min an gama. Idan aka gama ina farin ciki, zan ɗauke shi in je in juya shi a kwamfuta in fara aiki na day and night har ya fito mutane su fara kallon program ɗin.